Zai burge. To wanda zan baka yanzu har ka mutu ne. In dai kana shan shi har ka mutu, ko in ka sha har ka mutu. Inda ina son in yi kuɗi da wannan abu, wallahi sai in haɗa in ce kowa ya kawo ₦5,000 galan ɗaya. Amma na san shi zan baku shi kyauta, ba zan haɗa ba. Amma in kana so in haɗa maka irin nawa sai ka zo. Amma duk wanda ya samu ganyen kargo, kuna ji na? Ka samu lemon tsami, ka daka soje ɗaya, ka tafasa, ka tace ruwan, ka zuba zuma. Idan ka sha abun da ya kai lita 1, ka daina shan maganin ƙarfin maza har ka mutu. Na rantse da Allah, an dinka maka wanki da guga kenan. Ba ka daina ka wanki warware, kana da wanki ne? Ai ka gane inda aka dosa. Allah kuma an dinka maka biyayya, wallahi biyayya. Haka da me kake so baban wali? A shike ruwa nake, shikenan shikenan. Na firis ne ko ruwan sama? Ruwa ma sai an tambaye ka kusan kala uku malam. Kana nan kana zanne, ba ku yi kabbara kuka min addu'a ba. Wallahi ka je guda kaga ganyen kargo ko ka ji kargo ko ka je ka tsincike ko kaɗan ne, ka samu lemun tsami, ka daka, ka tafasa, ka tace, ka sha, ka sa lemo, ka dinga ɗan shan shi, a ce ka sha yawan shi kwantitin kaman galan ɗaya. Wallahi na san za ku min addu'a, Allah za ku min addu'a. To akwai su za mu na fara sa irin wannan darasin na minti 5 ko 10 kafin mu fara tafsiri kullum insha Allah.